Wato jama'a, dalilin da ya sa ya zama dole wannan karan ya kamata su yaƙi Jamhuriyar Musulunci ba akan komai ba ne. Idan ba ku manta ba, a yanzu haka maganar nake muku, ana nan ana fafata yaƙi sama da wajen kwana wajen sama da sati, wajen wata ɗaya ana fafata faɗa a ina? Tsakanin ƙasashen Larabawa, sojojin ƙawance da kuma ƙasar Yemen. Ana nan ana fafata yaƙi tsakanin ƙasashen Larabawa da kuma sojojin ƙawance da kuma Yemen. To yanzu fafatawan da ake yi a Yemen ya tabbatar da cewa idan har Jamhuriyar Musulunci tana raye, ba a yaƙi da ita, ba a ɗauke mata hankalinta ba, babu yanda za a yi a samu nasara akan dakarun Yemen. Asali ma su ne suke ta samun nasara akan sojojin ƙawance. Tun da aka fara, babu wani yanki ɗaya da wani guri ɗaya wanda sojojin ƙawancen nan suka yi nasara a Yemen, babu shi. Fafatawa ake yi na fitar hankali da dakarun Yemen, suna ta fitar da makamai kuma suna ta cin nasara ta sama da ta ƙasa. Ƙoƙari ma suke su yi mamaya ɗin. Sauran ƙungiyoyin da suke cikin Yemen ɗin ma suna ta cin su da yaƙi, suna so su haɗa Yemen ɗin ta zama tasu gabaki ɗaya, kuma sannan ba su bar Babil Mandab ba. Sannan idan ka zo Labanan, har yanzu ana nan ana fafatawa. Ƙasar mamaya ta gaza tura sojojin ta yankin, sai dai hare-hare ta sama, saboda ta san idan ta je ta ƙasa nan ma sai an kawo ƙarshen su. Sannan idan ka zo Iraki kuma, mukawamai na Iraki gabaki ɗaya sun tare base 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 na ƙasar Amerika. To yanzu lokacin da aka fara ɗin nan, sun tabbatar da cewa idan za a kai shekara 1000 ba za idan za su kai shekara 2 suna yaƙi, in dai ba a ɗauke wa Jamhuriyar Musulunci hankali ba, ba a ɗauke mata hankali ba. Saboda mi? Saboda ita take taimakawa Yemen, ita take taimakawa Lebanon, ita kuma take taimakawa dakarun Iraki. To idan ba a ɗauke musu hankali fa, haka za a yi ta asarar makamai, a yi ta asarar dukiya, a yi ta asarar sojoji. Mi wa'annan makawaman suna nan saboda ƙarfinsu da izzarsu kuma da makamansu. To yanzu ne lokacin da NATO ya kamata ta shiga, yanzu ne lokacin da Europe ya kamata ta shiga, yanzu ne lokacin da munafukan musulmai ya kamata su shiga wajen mi? Wajen ko a yi rai ko a mutu. To wannan shine shirye-shiryen da ake ɗauke wa mutane duniya hankali da cewa ƙasar Isra'ila za ta yi faɗa da ƙasar Turkiya, kaza kaza kaza. Nan kuma sun gama shirin su gabaki ɗaya wajen mi? Wajen mamaya ta ƙasa. Wannan sojojin da kuka ga an turo su gabaki ɗaya, ba wai an turo ba ne dan a yaƙi ƙasar mamaya. Nawa ƙasar mamaya take? Jirage nawa Erdogan zai tasa gabaki ɗaya je bambama ƙasar mamaya? Sai Siriya zai kawo? Eh, kuma yanzu an samu kan ƙasar Siriya a Iraki, ita ma kanta yanzu goyon bayan mi? Ta munafurci Jamhuriyar Musulunci, goyon bayan American take yi. Siriya kuma daman kun san ko ta suwaye ne. To shine yanzu idan aka ce za a tafi a haka, iya ƙungiyoyin nan kadai sai sun kai wa'annan ƙasashen ƙasa, sai sun karya musu tattalin arzikin su, sai sun ci su da yaƙi, sun ma yi mamaya a ƙasashen su. A ce yau ba ƙasa ba, ƙungiyoyi kaɗai suna da ƙarfin da makaman da ba za a ƙarshen su ba, kuma a daidai lokacin da ita kuma Jamhuriyar Musulunci ba za ta bari a ƙarshen su ba, za ta ci ta raba musu makamai ne, za ta raba musu makamai ne. To me ya kamata a yi? Tunda muna da yawa, kuma sannan muna da makamai, kuma sannan muna da ƙasashe, abin da ya kamata a yi, tunda nan sun ɗauke mana hankali, muna ganin za mu gama a ɗan lokaci kaɗan mu ci Yemen, abin ya gagara ko mun gano inda matsalar take, to me zai hana mu tunkari babbar matsalar? In ya so, tunda muna da yawa, kuma sannan muna da makamai, sannan muna da ƙarfin da za mu kutsa ko ana so ko ba a so mu shiga ta ƙasa, me zai hana mu shiga ta ƙasa? To shi ne shirye-shiryen Erdogan a yanzu. Ina so ku gane, shi ne shirye-shiryen Erdogan a yanzu. Yanzu ne za a yi babban yaƙi, yanzu ne za a yi fito na fito, kuma Jamhuriyar Musulunci ta sani, kuma sauran duniya ta sani. Shine ake so a wanfantar da hankalin mutane. Saboda haka a ci gaba da addu'a kawai. Ubangiji Allah, yanda suka shiga, Ubangiji
Wato Iran ta jawo ƙasashen Gulf jallayi. Ta fahimci cewa wayannan ƙasashen ba su fahimtar tattaunawa na ilimi ko kuma abu da zai cimma ma ƙasansu. Sun fi fahimtar yare ta tsoro instead of mutuntaka. Dalilin da yasa Iran ta ɗauki wannan matakin shine Amurka ta zo ta ja layi akan economic all out war da ta yi da Iran. Yaƙi ne na gadan-gadan da ta yi akan tattalin arzikin Iran, cewa duk duniya ba ta buƙatar kowace ƙasa ta yi alaƙa da kasuwanci da Iran. Duba da yadda Iran take da mallakar Strait of Hormuz a yanzu da ƙarfin soji irin wannan, Amurka ta declaring wannan war ɗin, ai ka san ba a ɗauki hanyar da ya ma zai yiwu ba. So Iran, bayan China ta fito ta nuna bara ce wannan abun ba, wanda mun san su North Korea da ƙawayenta irin su BRICS bara ma su saurare shi ba. To amma ƙasashen Gulf, wato ƙasashen da take makwabtaka da su, Laraba wanda ma wannan nasarar da take neman yin zai iya taimaka musu su ma ta fuskan tattalin arzikin su, saboda tana magana ne ku zo ku gina ƙarfin soji da za ku iya ba ma kanku kariya ba tare da wata ƙasa daga waje ta zo tana ba da kariya, balantana ta haɗa mu faɗa ko ta munafurci wani a cikin mu. Duba da cewa eh, duk da haka Iran da interest ɗinta take magana akai. To amma sai ta fahimci cewa za su iya falling wannan trap ɗin, cewa su ma za su declaring war akan tattalin arziki saboda su biya ma Trump, don duk duniya mun shaida da suke tsoron Trump da Amurka. Shi ne ta tabbatar musu cewa Idan har suka amince da wannan tsarin da Donald Trump ya ce wai bara a yi kasuwanci da su ko na abu ba a wannan yankin, kuma su ma suka yadda ba su sake musu kuɗaɗen su da tunda suke bin su ko kuma wani abu na kasuwanci ba, to ba ɗigo mai ko da ɗigo ɗaya da zai sake fita a wannan yankin. Ko da kuwa kin ce ke zaki je ki cire pipe ɗinki kamar yadda muka ga su UAE, su Iraki, su Saudi Arabia suke ƙoƙarin yi, ba za ta bari ba. Za ta fasa pipe ɗin, kuma ba za ta bar kowane irin mai ya fita a wannan Strait of Hormuz ba. Kuma ni na ga sun burge ni. In ka ga dama ka je ka yi duk wani yaran da ka yi, ni burge ni suka yi. Renin hankali ne a yi wannan, wallahi renin hankali. Ku ba dama a zauna a tattauna na ilimi na ci gaba da tsari da koyar da manufa. Muna 2026, ba za ku amince ba. Idan akwai wani abin da kuke tunanin ku ba ku yarda da tsarin Iran ko wani barazana ba, ba za ku tauna a zauna a teburin sulhu duk a tattauna shi ba? Dole sai tsoron Amurka ya fi komai muhimmanci a wurin ku? Na ji daɗi ta ɗauki wannan drop, ɗigo ɗaya, drop fim na mai bari fita wannan yankin ba, as far as suka amince da ƙudurin Amurka cewa ba za a yi kasuwanci da Saudi Arabia da Iran ba, kuma sun ɗau mataki daidai. Dalilin da yasa nake wallafa, ina so na rika kama da tattauna wanda yake fuskantar ilimi da karuwa, ka fahimci irin matakan da ake ɗaukawa a cikin rintsi da wasu abubuwa. Ka fahimci cewa a rayuwa idan kana so ka cimma nasara, kana so ka yi duk abin da ya kamata, to ya zama kana da wani value, kana da wani mahimmanci personal naka, kana da wani abu da zaka iya offering ma duniya. Amma yanzu da Iran ba ta da wani abu da za ta iya offering, menene? Kamar me? Tana da ilimi na kimiyya na karfin soji da makamai na farko. Tana mallakar Strait of Hormuz, wanda kowace ƙasa da take harkan hada hadan mai tana buƙatar shi a duniya in yar kasuwa ne. Saboda haka idan haka ne, tana da wani abu da ita ma za ta iya maka, to ya zama dole ita ma ka biya mata bukatanta. Da a ce Iran ta ajiye kanta, bata inganta sojinta da kimiyyanta ba, ta zauna, duk waɗannan abubuwan ba za ta iya kalubalantar Amurka ta fiskan soji, ta fiskan yaƙi na tattalin arziki ba. So idan kana so, kamar Najeriya da muke fuskantar kalubale daga shugabanni da wasu abubuwa, to dole mu create value, kuma muna da wannan value din. Wannan value din shine ƙuri'unmu. Ƙuri'unmu suna buƙatar shi domin cin zaɓe. Ko maguɗin zaɓe za a yi, ana buƙatar certain numbers na zaɓe, vote ɗinku kafin a iya yi. Yancinka ne, dole ka iya amfani da shi domin inganta rayuwanka da na al'umma da na ƙasanka. Idan har ba mu da wannan haɗin kai da za mu iya wannan, za mu ci gaba da wahala, rayuwar ƙasƙanci, rashin ilimi, duk matsalolin da kaga muke fama, ƙaruwa zai ci gaba da yi. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Kanada ta kakaba mu ƙasar Amerika haraji ƙarshen alewa ƙasa. Duk kaskanci da ake neman a guje ma ƙasar Amerika, gashi nan tana ta haɗuwa da shi tuli bayan tuli. Wani jawabi da Prime Minister ƙasar Canada Mark Carney yayi, ya ce su ma sun bi kura da aniyarta. Wato duk yanda Amerika ta siya, sun sayan mata, su ma sun mai da ta yi. Ƙasar Amurka ta zo na fisge-fisgen cewa wai za ta kakaba ma Canada haraji, harajin kaso 50, wanda ake kira wani daftari na haraji 133 tariff. To shine shi kuma Prime Minister Canada ya fito da sanyin safiya ya ce duk abin da America take bukata a shirye suke, idan tsiya tsiya, idan arziki arziki. Saboda haka ya ce sun maye gurbin harajin da ƙasar Amurka ta kakaba masu su ma da haraji irin shi. Wato ya rage wurin America, idan za ta kakaba ma Canada harajin kaso 80, to su ma sun kakaba mata kaso 80. Idan za ta kakaba ma Canada harajin kaso 50, to su ma sun kakaba mata kaso 50. Idan za ta kakaba musu harajin kaso 20, su ma sun kakaba musu harajin kaso 20. Duk abin da Amerika ta yi, su shi za su mata. Wato za su bi kura da aniyarta. Babban wulakancin da ake nema a guje ma ƙasar Amurka yana ta cin mata. Da idan ƙasar Amurka ta ce kaza, ba wanda ya sai tsallaka. Kar ku manta, Canada dai, daga Canada sai America ne a yankin North America waɗanda suke cikin ƙungiyar NATO. Yanzu wato America tana so sai ta ɗaiɗaita ƙungiyar NATO kamin ta fice da ƙungiyar NATO. Dalili shine NATO ta ki ba ma ƙasar America cikakkar dama a haɗa kai domin a je a yaƙi ƙasar Iran. To duk wannan kicihin da iskancin da kuka ga America tana yi ba, tana so ta wargaza ƙungiyar NATO ce, saboda tana ganin cewa ƙungiyar NATO yanzu ta fi ƙasar America ƙarfi ne. Ko kuma ƙasashen duniya yanzu suna jin magana ƙungiyar NATO ne, ba magana ƙasar America ba. Duka hujjoji ko suna cikin wato dalilan da zan kawo muku a bidiyo na gaba. Tun daga batun wato zaman lafiya na Gaza wanda ƙasar shi a shugaban Amurka ya kawo, wanda ƙasashen duniya suka ce ba za su shiga ba, irin su Faransa, irin su Spain da sauran manyan ƙasashen da suke cikin NATO din. To wannan dalili shi yasa yake son ya watse NATO kamin ya fice daga cikin ta. Ga nan yanzu yana kallo Isra'ila tana so ta ja Turkiya faɗa, kuma bayan Turkiya tana cikin ƙungiyar NATO. Yanzu ga yana yakin kasuwanci da shi da ƙasar Canada, wanda suke makota a halin yanzu. Wa'innan su ne dalilan da na tabbatar muku da cewa Duka wani kaskanci da wulakanci da ake guje ma ƙasar Amurka, ga tana cin mashi, kuma ƙasashen duniya sun daina tsoron ƙasar Amurka a halin yanzu. To kamar haka ne ya kamata a ce 'yan Najeriya sun daina tsoron azzaluman shugabanninsu, su fito domin su jefa ƙuri'a, su tabbatar da mandate ɗinsu da suke ganin zai taimake su. Mu ba za mu iya canza muku komai a ƙasar ku ba. Ku za ku zo ku yi zaɓe, ku zaɓi shugaban da kuke ganin za su muku adalci, sa'annan kuma ku tabbatar da cewa an ba ku su. Kar ku bari wani ya sace muku ƙuri'a, kar ku bari ku sai da ƙuri'ar, sannan kar ku bari wani ya muku wasa da akwati. Ku sani cewa shi ta ce da muku ta ƙarshe da Allah ya baku a 2027 domin ku yi zaɓen da ya kamata a ce ƙasar ku ta gyaru. Idan ƙasar ku bata gyaru ba, yana nufin cewa za ku ci gaba da zama cikin bala'i da ƙuba da kuke ciki, ana kashe ku, ana sace ku, ana muku fyaɗe har zuwa 2031. Allah ya samu dace. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya, sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace, na gode.